Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, gani ɗauke da ci gaban labarin ku na Deen kashi na 52. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku kira 08037433613. Sannan idan kai kuke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo ni, zan ɗora daga inda na tsaya a baya. Jin maganganun Daddy yake ji kamar a mafarki. Shi yasa na zo wajenka, please ka jawo ra'ayinta akan hakan, tunda na ji an ce kai abokinta ne. Kana iya yin abin da mu muka gagara yi, ka kuma sa mata ido kaga ko wani ne ke ziga ta, don ni na fi tunanin hakan ta yi wani ko wata ke ziga ta yana ɗora ta a keken ɓera da nufin kai ta ya baro. Please do this for me. Ka ji ɗana? Ya faɗa yana kafe shi da idanu cikin son karanto yanayin da ke fuskar shi. Kuma ya samu abin da yake nema don tsagwaron tashin hankali ne rubuce all over fuskar shi. Baka ce komai ba Kamal, in ji Daddyn still yana kafe shi da idanu. Sai a lokacin Din ya ɗan ƙaƙaro murmushin yaƙi. Ya hauye, "Insha Allahu Daddy, I will try my best." Murmushi sosai Daddy ya cikin nuna farin ciki sosai. "Yauwa ɗana, na ji daɗi sosai. Allah ya maka albarka, don Allah ka kula min da ita sosai, ka nusar da ita sosai. Idan ma ka ga alama ziga ta ake, to let me know. Sai na tabbatar na koya munafikin hankali. Don na tsani munafunci kana gani na nan. Duk yadda muke da mutum da ya munafunce ni, to wallahi na gama da shi, kuma za mu sanya kafar wando ɗaya ne da ni da shi." Kasa ɗago kai Din ne don jiye kamar ma da shi yake. Gudu sosai zuciyar shi take, a cikin zuciyar shi yana lissafa cewa kenan shi ne mai hure mata kunne. Da Daddy ya san da hakan, da wani ido kuma zai kalle shi. Haka ya sa shi jin duk ya takura. A zahiri sauraren shi yake, amma a baɗini duk baya ma gane abin da yake cewa. Da ƙyar dai ya samu ya gama maganganun shi, yana kuma ƙara jaddada mishi ya taimaka mishi wajen ganin sun shawo kan matsalar. Da insha Allah kawai Din ke amsawa ba tare da ya iya haɗa idanu da shi ba. Godiya sosai Daddy ya yi mishi yana tambayar kaka, shi kuma yana amsa mishi da tana cikin gida. "To my regard to her." Sai kuma ya karkata gefe ya shiga lalubar aljihun shi. Shi dai Din bai san yana yi ba, don kanshi na ƙasa har yanzu yana sake jujjuya maganganun Daddy a ran shi. "Ga wannan, babu yawa," ya ji Daddy na faɗa. Ɗan ɗagowa sai ya ga ashe kuɗi yake miƙo mishi. Ɗan murmushi ya sannan ya girgiza kai a hankali. "A'a Daddy, na gode ƙwarai." "Haba, ka amsa mana," in ji Daddy. "Don Allah Daddy ka bar su. Me yasa, ko sun maka kaɗan ne?" Sake ɗagowa ya ɗan kalle shi sai kuma ya sauke idanun shi. "Ba haka ba ne Daddy, kaka ba ta son haka. Za ta yi faɗa, ka yi haƙuri." Ɗan taɓa baki Daddy ya mai da kuɗin aljihun shi. "To shi kenan ai, babu damuwa. Na gode kaji, please ka yi min ƙoƙari akan hakan." "Insha Allah Daddy. Bari mu wuce, dare sai ƙara yake." To, in ji Din yana fitowa daga motar, dama bai rufe ƙofar ba. Maido mishi ƙofar ya a hankali ya rufe yana mishi sallama da fatan isa gida lafiya. Shi kuma Daddy ya ɗaga mishi hannu kawai yana murmushi. Bala ya ja motar suka yi gaba. Bin motar ya yi da kallo har ta fice daga layin nasu. Lumshe idanu ya a hankali ya buɗe yana jin kanshi na wani irin sara mishi. Me ke shirin faruwa ne? Wane ne Zainab ke so har aka tsaida maganarsu? Wa ke hure mata kunne? Baya da wanda zai bashi duk waɗannan amsoshin, hakan ya sa shi juyawa jiki a sanye ya shige cikin gida. Ko da ya shiga sai da kaka ta tambaye shi dalilin daɗewar shi a waje yau, sai ce mata yi suna ɗan fira ne da Salmanu. Duk yadda ya so ɓoye yanayin shi ga kaka, sai da ta gano sauyin yanayin shi. Hakan ya sa ta tambayar shi me ke damun shi, babu komai ya ce mata. Ganin za ta matsa mishi ya sa shi cewa bacci yake ji sosai, jikin shi duk ciwo yake mishi. Jin hakan ya sa ta gabatar mishi da abinci da sa shi ya ɗan ci ba laifi, sannan ta raka shi har ɗaki ya kwanta bisa katifar shi tana jera mishi sannu. Sai da ta ga barci ya ɗauke shi sannan ta taso ta fito daga ɗakin ta ci gaba da ‘yan ƙananan aikace-aikacenta. Don Allah ya taimake ta tun maraice suka yi tatar ƙullun kokonsu. Sai da ta gama duk duminiyarta sannan ta ɗaura alwala ta shige nata ɗakin, ita ma ta rufo ƙyaure. A ɓangaren Din kau bacci ƙauracewa idanun shi. Dama pretending ne kamar ya yi bacci, don haka ta ƙyale shi. Tana fita ya buɗe idanun shi a hankali. Ya tsira matsaman rufin ɗakin ido, ya rasa me ke masa daɗi a zuciyar shi, ya kuma rasa ya zai fassara maganganun Daddy.
Dama Zee tana da wanda take so har aka tsaida magana da shi kafin ya shigo da tashi manufar a kanta, ko dai zaɓa mata shi aka yi daga baya? Zainab na son mutumin da gaske kamar yadda Daddy ya ce, ko shi take so? Me yasa bata taɓa yi mishi magana makamanciyar wannan ba? Me yasa bata taɓa ce mishi an tsaida maganar ta da wani ba? Daren yau Deen kasa rintsawa saboda damuwa, ya rasa me ke mishi daɗi, ya kasa kamo bakin zaren al'amarin. Yadda ya ga rana haka ya ga dare. Washe gari still har yanzu Mommy bata yi mata maganar su ba, duk da kaukasa kunnen da take yi tun jiya. Abin da bata sani ba shine bata gaya mishi bane ko ta gaya mishi ita dai ce bata bata feedback ba. Tana son tambayar ta kuma tana jin tsoro. Hakan ya sa ta haƙura ta ci gaba da kasa kunne tana jiran tsammani. Shirin school ta a gaggauce don yau tana da morning lecture. Ko da ta sauko, breakfast ta yi sama-sama, ta tashi ta yi sallama da Mommy ta fito. Babu ɓata lokaci suka shige mota ita da Bala suka fice daga gidan. Umyo. Ko da ta isa school saura minti 5 su shiga aji, hakan ya sa ta yi ma ajin tsinke direct. Mintuna 40 lecture ɗin ya ɗauke su sannan suka fito daga class ɗin. Rataye jakarta ta yi, ita ma ta biyo ayarin masu fita daga class ɗin. Ita ma ta fito. Direct wajen zaman su ta nufa, tana tafiya a gajiye tana tara goshinta da wani littafi saboda hasken rana da ke reflecting goshin nata. Tun daga nesa ta hange shi zaune ya juya mata baya. A hankali ta ƙaraso wajen tana kallon bayan shi tana jin soyayyar shi a kowane magudanar jininta. Ganin kamar bai san isowarta ba, yasa ta ƙarasa bayan shi cikin sanda ta ɗan duka saitin kunnen shi ta yi tafi da ƙarfi. Aiko firgigit yayi saurin waigowa, hakan yasa ta shiga yi mishi dariya tana toshe bakinta. Ɗan murmushi yayi sai kuma ya juya ya ci gaba da kallon inda yake kallo. Ƙarasowa ta ta zauna ita ma tana ɗan basu space ta ce, "Scary mouth, har ka ji tsoro ko?" Kallonta ya sake yi ya ɗan yi murmushi sai kuma ya ƙara ɗauke kai. "Tunanin me kake har na ƙaraso baka ji ni ba?" Girgiza kai ba tare da ya kalle ta ba, bai ce komai ba. "Yaushe ka iso school?" Juyawa ya kalle ta again, a hankali ya buɗe baki ya ce, "Ɗazu," a taƙaice. Tsayawa ita ma tai tana kallon shi don sosai kallon shi ya bata mamaki. Babu wannan fara'ar, babu murmushi, babu sakewa, duk da fuskar ba a ɗaure take ba, but look ɗin shi is very formal. "Ya dai?" ta faɗa tana kallon shi cikin ayar tambaya. Kau da idanun shi daga kanta yana cewa, "Daidai." "What is wrong?" ta sake tambaya. Juyowa ya sake kallonta, kallon da ya sa hanjinta ɗan kaɗawa, don kallon yana ɗauke da ma'anoni daban-daban. "Babu wani abu, kika gani?" Ya tambaya yana ci gaba da yi mata irin kallon. Shiru tai da farko sai kuma ta ce, "Kamar you are not alright." Wani slight murmushi ya sannan ya ɗauke kanshi. Shi ma kamar ba zai yi magana ba sai ya ce, "I'm alright. Kawai na gano wani abu ne." "Wani abu, wani abu?" ‘Yan tsakuwa ya tsinta a gaban shi ƙwara biyu, ya tilla ɗaya can nesa. "Abin da ake ɓoye mu," ya faɗa yana tilla ɗayan ma. Shiru tai tana kallon shi kawai ta kasa cewa komai. Ƙara tsinto ɗaya ya riƙe yana kafe shi da idanu kamar mai karantar wani abu a jikin shi sai kuma ya ɗan yi murmushi. "Yanzu na san komai, na daina lalube," ya faɗa yana tilla shi shi ma. Jikin Zee ne ya ɗan yi sanyi kamar ba za ta iya cewa komai ba sai kuma ta ce, "Wai me ke faruwa ne Deen? Are you okay?" Juyowa ya kalle ta da idanun shi da suka fara kaɗawa. "Na yi kama da wanda ke okay? I'm not. Then what is wrong? Sai magana kake marasa ma'ana a gona, me ke faruwa ne?" "Kin fi ni sani Zainab, kin san komai and that's what hurt me more. Ɓoye min da kika yi." Kallon idanun shi da take ya sa nata ma kaɗawa tana jin yadda zuciyarta ke bugawa sosai. "Me na ɓoye maka?" ta faɗa cikin rawar murya. "Da a ce baki sani ba, da ba zan ci komai wajen gaya miki ba. Amma kin sani Zainab, kin sani kuma bari na a duhun da kika yi ya fi komai yi min ciwo." Hawaye ne suka taru a idanunta. "Wa ya gaya maka?" Ɗan murmushi ya yi mai ciwo tare da kau da kai. "Sanin hakan bai da muhimmanci. Don Allah, don Allah ka gaya min please," ta faɗa tana ƙoƙarin danna hawayenta. "It doesn't matter, Zainab, bai da wani fa'ida," ya faɗa yana ƙara kau da kanshi yana jin zuciyar shi na zafi sosai. Sauke idanunta ta yi ƙasa, hakan ya ba hawayenta damar ɗigowa kan siket ɗinta. "Na yi hakan ne don kar ka shiga damuwa. Na yi tunanin zan iya solving abin ne ni kaɗai," ta faɗa a hankali ba tare da ta ɗago ba. "Amma ai abin ne ma ya shafe ni. Ni ma ina da right ɗin sanin ko me ke faruwa, ko da abin zai bugar min da zuciya," ya faɗa shi ma ba tare da ya juyo ya kalle ta ba. A hankali ta tsana idanunta sannan ta ɗago ta kalle shi. "I'm sorry, kamar yadda na faɗa ɗazu, na yi hakan ne don kar ka shiga damuwa."
Shi ma juyowa ya kalle ta. Ni idan ban shiga damuwa ba, shi wanda kika bari da broken heart ya zai yi da rayuwar shi? Kallon rashin fahimta ta mishi, wa kenan? Murmushin takaici yayi. Da kin sani da kin bar pretending, saboda na riga na san komai. Everything. Pretending kuma? Ni ban san abin da kake magana a kai ba. Really? Kenan kin manta da wanda aka ajiye maganar ku da shi tare? Mene? Aka ajiye maganar me? Ta faɗa in confusion. Maganar auren ku, kina son shi, ke da kanki kika kawo shi wajen Dad ɗinki. Aka kuma ajiye magana a kanku. Ko shi ma kin manta? Ya faɗa zuciyar shi na ƙuna. What? This is crazy. Yaushe aka ba da ni ban sani ba? Murmushin takaici kawai ya kau da kai. Tambayar ka nake yi Din, wa ya gaya maka haka? Wanda ba zai taɓa yi miki ƙarya ba. So it's better ki bar pretending. Ya faɗa cikin ƙunar zuciya. Daddy? Juyowa ya kalle ta da idanun shi da har yanzu ba su washe ba, sai kuma ya kau da kai. Dafa goshi Zee ta kawai ta yi shiru, sai kuma ta ɗago ta kalle shi. Da me da me ya gaya maka? Dama akwai wasu abubuwan da bai gaya min ba? Ya faɗa cikin karyewar zuciya yana kallonta kamar zai yi kuka. Jin ta yi shiru bata ce komai ba, sai ma kallon shi da take ita ma yasa ya ce, "Don Allah ki gaya min, zan fi son in ji daga bakinki ba wai daga wani waje ba. Ƙila zafin ba zai kai yadda na ji ba idan na yi discovering hakan a bakin wani." Sosai ya bata tausayi, hakan ya sa wasu hawaye sake taruwa a idanunta. Da gaske ne kina son shi kuma an tsaida maganar ku? Yaushe ne hakan ya faru? Kafin mu haɗu ko kafin mu fara soyayya ko bayan hakan? Don Allah ki bani waɗannan amsoshin ko zan samu rintsawa yau. Kau da kai tai tana ɗauke hawayenta da suka kusan gangarowa. Ba gaskiya ba ne, tunda nake ban taɓa soyayya ba sai a kanka, kuma ba zan taɓa sharing soyayyarka da wani ba. Duk da bai yarda ba amma kuma ya ji sanyi, ya ji zafin zuciyar shi ta ɗan ragu, amma ai ba zai miki ƙarya ba. Zai iya komai don ya raba mu. Kallon ta ya cikin tashin hankali. Ya raba mu? Dama ya san da maganar mu? Ɗagowa ta ta kalle shi. Ya sani sosai ma, ba ma shi kaɗai ba har da Mommy. Shiru ya yana kallonta da mamaki. Shi ya sa na zo wajenka, please ka jawo ra'ayinta akan hakan tunda na ji an ce kai abokinta ne. Kana iya abin da ya gagare mu, ka kuma sa mata ido kaga ko wani ne ke zuga ta, don ni na fi tunanin hakan. Girgiza kai Din ne bayan ya gama tuno waɗannan kalaman na Daddy. Anya Zainab, Daddy ya sani kuwa? I don't think so. Ya faɗa yana girgiza kai, ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, Me ya faɗa maka? Ka gaya min. Shiru ya kamar ba zai gaya mata ba, sai kuma ya sauke ajiyar zuciya ya shiga labarta mata yadda suka yi da Daddy jiya da daddare. Ɗan murmushi Zee ta yi mai ciwo sannan ta ce, Ka san abin da ya yi? Girgiza kai Din ya a hankali ba tare da ya ce komai ba. Warning ɗinka ya indirectly akan ka rabu da ni. Tsayawa ya kawai yana kallonta yana jujjuya maganarta. Din, Daddy bai son tarayyar mu. Duk hanyar da na san zan bi na fahimtar da shi, amma ya ƙi fahimta ta. I try and I'm still trying, amma bana ganin alamun nasara. Ban san ya zan yi ba kuma. Ta faɗa tana ƙara tsane idanunta. Na ƙi faɗa maka ne don bana so hankalinka ya tashi. A ganina komai zai zama daidai kafin ka ankara. Ban san zai je ya same ka ba. Don Allah ki faɗa min abin da ke faruwa. Komai, kar ki rage min komai don Allah, in ji Din. Shiru ta, hawaye na ci gaba da sauko mata ba tare da ta ce komai ba. Zainab, ki tuna wannan abin mu biyu ya shafa. Bai kamata a ce ɗaya na cikin duhu ba. Don Allah ki taimaka ki gaya min. Ya faɗa pleadingly. Cije lower lip ɗinta ta ɗanye sannan ta fara bashi labarin duk abin da ya faru. Daga zuwan Asad har zuwa rashin amincewar Daddy akan zaɓinta da dalilin hakan. Tiryan tiryan ta bashi labarin komai har zuwa yanzu da suke zaune. Shiru wajen ya ɗauka na wani lokaci. Ka nusar da ita sosai, idan ma ka ga alamun zuga ta ake, let me know. Sai na tabbatar na koya wa munafikin hankali, don na tsani munafunci kana gani na nan. Duk yadda muke da mutum da ya munafunci ni, to wallahi na gama da shi, kuma za mu sanya ƙafar wando ɗaya ne da ni da shi. Ta yi wani ko wata ke zuga ta yana ɗora ta a keken ɓera da nufin kai ta ya baro. Ajiyar zuciya Din ya sauke. Sai yanzu duk ya gane inda maganganun Daddy ya dosa. Tabbas warning ne. Warning yake mishi indirectly amma shi ya kasa ganewa. To dama ta yaya zai gane bayan bai san komai ba game da abin da ke faruwa? Babu makawa shine Daddy ke nufi da yana zuga ta, yana hure mata kunne, yana so ya kai ta ya baro. Din, kar hakan ya dame ka. Wannan abin duk ya yi su ne don bai fahimce ka ba. Amma ina jin a jikina wata rana zai fahimta very soon. Ɗagowa ya kalle ta, Zainab, Daddy yana da gaskiya. Ya fi mu hangen nesa tun da gashi ya hango abin da duk ba mu hango ba.
Ya hango future ɗinmu. Zainab, akwai bambanci sosai a yanayin rayuwata da taki. Ke kin saba da akwai, kin saba da wadata a koda yaushe, yayin da ni nawa ɓangaren ba haka bane. Mu abu biyu muka saba da shi, samu da rashi. Din, kai ma ka sani ni kai nake so, ba abin da ka mallaka ba. Ko za ka mallaka, kai ne farin ciki na, farin ciki ya fi gold and silver. Zainab, abin sauƙin faɗa gare shi a baki, amma wuya a experience. Ina son ki Zee, soyayyar da babu sirki ko kaɗan a cikinta. Ba don komai naki ba Zainab, kuma ina yin komai don na faranta miki, amma tambayar a nan shine, za ki samu farin ciki a duniya ta? Duniyar da babu bushasha, babu abin more rayuwa kamar wanda kika taso a ciki? Za ki iya zama a irin gidan da nake zama? Za ki iya cin irin cimar mu? Za ki iya shan ruwan mu? Za ki iya sa irin suturar mu? Za ki iya? Za ki iya? Kuma fa mutane ne. Kuna rayuwa da duk abubuwan da ka lissafo mini naku cikin farin ciki. Rayuwa a kango tare da kai kamar rayuwa ne a cikin mansion mai cike da kayan more rayuwa. Rayuwa ba tare da kai ba a mansion kamar rayuwa ne a cikin kango din. Ina son ka a yadda kake, kuma zan iya yin komai a dalilin son ka. Zan ci cimarku, zan sha ruwanku, na kuma saka suturarku, don wata rana kasancewa zan yi babu ci babu sha. Sai dai ni na zama cima ga wasu halittun. Nama na ya zama abincin wasu ƙananan dabbobin. Suturata kuma ɗaya ce ta gaskiya, wannan farin ƙyallen. So why zan ce ba zan iya hakan ba tun a duniya? Idan ban yi ba a duniya, zan yi ta dole idan na mutu. Kallonta yake yana jin ƙaunar na huda mishi ko'ina na zuciyar shi. Ni dai kawai so nake ka yi min alƙawarin cewa ba za ka taɓa bari na ba, no matter what. Kowane abu yana da ƙalubalen shi. Wannan yana daga cikin ƙalubalen soyayyarmu, kuma za mu tsallake da taimakon juna. Zainab, ba zan taɓa barin ki ba duk rintsi. Zan jajirce a soyayyarki, babu gudu babu ja da baya. Insha Allah za mu tsallake wannan ƙalubalen da ma duk wanda zai zo a gaba. Duk da ba ma fatan hakan. Buɗe hannunta ta yi ta miƙo mishi tana kallon shi. Promise me, promise you will never break my heart. Kallon hannun nata yi, sannan shi ma ya ɗora nashi hannun a sama. Suka damƙe na juna, shi ma yana kallon ta cikin ido ya ce, I promise, I promise, I will never break your heart, never. Sun daɗe suna tattauna yadda za su ɓullo wa lamarin da yadda za su sami shawo kan dukkan muhimman mutanen da za su buƙaci amincewarsu a wannan tafiyar tasu. Sai a sannan ne Zee ta yarda da wannan karin maganar ta Bature na "A problem shared is a problem solved." Sai gashi abin ya juye ya zama mai sauƙi gare su, ita da take ɓoyewa don kar ya shiga damuwa. Sai gashi sanin shi ya kawo musu mafita. Ba su tashi school ɗin ba sai wajajen ƙarfe 3, kuma kamar yadda ya saba shi ya rako ta mota ya kuma buɗe mata ƙofa ta shiga. Yana jin idanun Bala a kan shi, yana kuma lura da kallon da yake bin shi da shi, amma ya share don he is ready for everything. Yana tsaye yana kallon motar yana ɗaga mata hannu har suka fice daga school ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke yana jin wani ƙwarin gwiwa a zuciyar shi. He will fight for his love, insha Allah ba zai gaza ba. Shi ma fita ya samu abin hawa ya hau, shi ma ya kama hanyar unguwarsu. To masu sauraro, sai ku biyo ni a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Din da Shagwabbiya Zee. Ummu Fasu ita ce ta wallafa wannan labarin naku, yake zuwa muku a taskar Hausa Novels. Mu haɗa wani jikon.